Zakkar dabbobi, Malam yana cewa wa ammal ganamu, amma dabbobi, fi arba'ina min hashatun. Waɗanne ne dabbobi? Shine akuya, rago, akuya, ɗan bunsuru, tinkiya, rago. To Malam ya ce fafi arba'ina min hashatun, za a ba da shatu guda ɗaya idan suka kai 40. Misali, kana da rago, kana da tinkiya 40, ko kana da rago, akuya 40, ko kana da rago da tinkiya 40, ko kana da akuya da ɗan bunsuru 40, ko kana da wannan 20, wannan 20. An gane ko? Duka sunansu ganam. Saboda haka za ka ƙirga 40. Kaga fi kulle arba'ina min hashatun jaza'un aw jaza'atun min ad-da'ani aw al-ma'azi, na daga tinkiyoyi ko ɗan bunsuru. Wa huwa ma awfa sanatan, shine wanda ya cika shekara. Wa fi mi'ati wa ihda wa ishirina, idan suka kai 121, to wa fi mi'ataini shatin, wa fi mi'ataini wa shatin salatu shiyahin. Wato idan suka kai 200, an gane, 200 da tinkiya ɗaya, za a ba da salatu shiyahin. Wa fi arba'a mi'ati, wa fi arba'a arba'i mi'atin, a cikin 400 arba'u shiyahin, za a ba da guda huɗu. Summa fi kulli mi'atin shatun, sannan sai a koma dukkan 100 a ba da shatu. Wato yadda tsarin yake, kaga a farko ya ce fi arba'ina, idan ka fara da 40 kana bayarwa, kana bayarwa, kana ba da shatu ɗaya, da 40 kana ba da shatu ɗaya. Idan suka kai 121, 121, to nan kuma sai ka ba da ainihin shatu guda biyu. Kana bayarwa, idan suka kai 201, idan suka kai 201, sai ka koma dukkan 100 sai ka ba da tinkiya ko ɗan akuya guda ɗaya. Kaga suna ƙaruwa, to abin da za a karɓa kuma suna raguwa. An gane ko? Dan addini sauƙi ne da shi. Malam ya ce tambihun, faɗakarwa. La tu'akhazu kara'imul amwali. Kara'imul amwali shine masu daraja na dabbobi, na dukiya. Idan aka zo ba a karɓar, in an zo, idan ka zo masu kiwo, wacce ce tafi na a cikin dabbobi? Mai kiwo ya san haka. Idan ka zo aka zo karɓar, a lokacin da ai sa'i ake turowa wanda zai karɓi zakkar. To idan sa'i ya zo, sai aka gaya masa doka, kada ka karɓi waɗanda suke masu daraja. To a dabbobi akwai masu daraja ai. Wace ce mai daraja? Sai malam ya kawo ta, ya ce kal akula, kamar mai cin abinci. Duk mai kiwo, ko shanu ko raƙuma ko tumakai ko awakai, masu cin abinci na daban ne. To a tsari na musulunci, in an zo waɗannan ba za ka tsinto su ba, a ban da su, saboda a wajen mai kiwo wannan daraja ce, saboda ainan da na za su cika. An gane ko? Wal fahali, da wanda ya kai karo, misali ya kai munzalin barbara. A'a, idan ka kwashe masu, to waye zai barbari raguwar?
Wa zatin labani, da mabociyar nono, wacce misali za a iya cirar nono kaza a cikinta, sai ka zo ka ɗauke masa ita, ai ka durƙusar da shi. Wala shiraruha, wacce kuma wacce take mafi ƙasa, kasahalati, kamar ramammiya. Kaga can an ce ba za ka ɗauki wacce ta kai geji ba a cika da matsayi, to nan kuma sai aka ce kai kuma kar ka ɗauki mafi ƙasa, kar ya zo ya tattaro ma ramammun su ya turo ma, dama ba ta da lafiya ya turo ma, kar ka yi haka. Wattais, da ainihin ɗan ƙaramin bunsuru, kar ka karɓa. Wala ajuz, kar ka karɓi wato waɗanda suke sun gaza. A cikin dabbobin wata ta riga ta tsufa, ta daina haihuwa, kuma jikinta ya riga ya gaza, ba yadda za a yi ma, duk abin da ta ci kawai asara ce. An gane, ana samu ko? To kar ka karɓa. Wala aura a i, kar ka karɓi kuma wacce take mai ido ɗaya, ta haɗu da matsala, ko garin harbi ko garin wata matsala, ko wajen cin abinci ta je sa bakinta wani guri, wani abu ya sake mata ido, to kar ka karɓe ta. Alhamdulillah. Kaga adalci irin na addini ko? Can bai yadda an cutar da kai ba, kai ma kuma nan ba a barka ka cutu ba. Alhamdulillah.